Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Amin Kairat. Nambar Kashifa ta gani daga ƙasa, don haka ta ɗauki nambar tata. Duk da dare yayi, amma sai da ta samu jin kanta da kiranta, don haka ta soma kiranta. Ba jimawa aka ɗaga kiran, bata san sanda ta ce "Sweet Pie" ba. Daga can ɓangaren kuma, ko da jin an ambaci Sweet Pie, sai da gabanta ya faɗi. Idonta suka ciko da ƙwalla don an fama mata raunin da ke a cikin zuciyarta wanda ba zai taɓa warkewa ba. A cikin sanyin murya ta ce, "Kashifa dai." Sauki ajiyar zuciya na yi, ina jin wani irin raɗaɗi mai zafi a raina. Na ban taɓa ganin Kashifa ba, ƙanwar Ashfa, amma muryarta da na ji a yau ba ta da maraba da Ashfa. Na nisa na ce mata, "Barka da dare, ya gida, ya kwana biyu?" Ta ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ci gaba da faɗin, "Na jima ina tsammanin kiranki Asra, amma Allah bai nufa ba sai yau. Ni kuma a lokacin bani da nutsuwar ansan nambar ki. Ai da ni ce da tuni na daɗe da kiranki. Wallahi ni ma nutsuwar ce bani da ita tun lokacin da na rasa Sweet Pie. Ban samu wata nutsuwa da sukuni ba, amma ki yi haƙuri." "Babu komai." "To ya haƙuri, gaskiya mun yi babban rashi. Ashfa ya tafi da soyayyarki a ran shi, domin kuwa ke ce duniyarsa. Ina so wata rana dan Allah da ki daure ki zo Canada. Ki ga duniyar da Ashfa ya tanada miki, sannan kuma abin da kika gani a rubuce tun ranar da Ashfa zai zo neman ki ya bani wannan saƙon. Ya ce, "Sista, ga wannan ki ajiye a wajenki. Ni zan je neman soyayya ta Asra, amma ban san yadda tafiyar za ta kasance da ni ba. Idan Allah ya sa na dace da samun ta, idan na dawo zan karɓi saƙona. Idan kuma akasin haka ta kasance, ina so duk rintsi duk inda Asra take ki nemo ta a duniyar nan ki bata wannan saƙon." Ta fashe da kuka ta ci gaba da faɗin, "A lokacin da yake min wannan jawabin duk ban ɗauki hakan da wani abu ba. Abin da na ɗauka kawai duk giyar soyayya ce ke ɗibarsa. Ashe shi akwai abin da yake ji a jikinsa. Don haka dole ne ki zo Kanada don ansar abin da ya mallaka miki. Ashfa ba shi da kuwa a duniyar nan daga ni sai ki." Ni ma kuka ne ya ci ƙarfi na, mutuwar ta dawo min kamar yanzu ne aka yi min ita. Na ce, "A'a, ni ba zan anshi komi nasa ba. Ke ki riƙe, dole ke ce za ki ci gadon sa. Ni iya soyayyarsa da ya bani ta ishe ni." Na sake fashewa da kuka, ita ma kukan take. Ta ce, "Idan kika ce haka baki yi musu adalci ba. Don Allah na roƙe ki da ki taimaka min da na sauke wannan nauyin da ya bar min, ko na samu nutsuwa a cikin zuciyata. A kullum yana zo min a cikin mafarki na, yana ƙara tunatar da ni akan lallai na tabbatar da hakan a gare ki. Don Allah ki yi tunani akai, ko da a ce yanzu biki kira ni, nan gaba ni ina nan zuwa inda kike." Ƙarshe da na rasa ansar da zan bata, kawai na kashe wayata. Ina ganin tana sake kira na, na ɗaga kiran nata. Na tashi da takardar a hannuna ina kuka na nufi ɗakin uncle. Har ya rufe na buga masa ƙofa da ƙarfi, sai gashi ya zo ya buɗe yana faɗin, "Lafiya?" Na faɗa jikinsa na ci gaba da kuka na, ya koma cikin ɗakinsa da ni. Bakin gado ya zauna yana rarrashi na har na samu na daina kuka. Yana tambaya ta abin da ke faruwa. Ban iya mishi magana ba, sai dai na bashi saƙon ya ansa shi ya soma karantawa. Yana jinjina lamarin, a zahiri ya ce, "Wato Asra, ban taɓa tunanin ƙaunar da Ashfa yake miki ta kai haka ba. Lallai ba ƙaramin rashin muka yi ba, amma babu komai, Allah ya yi mishi rahama, Allah ya sa ya huta, ke kuma Allah ya yi miki zaɓi mafi alkhairi. Kar ki damu, ki je ki kwanta. Wannan kuma zuwa safiya bayan na yi tunani za mu yi magana a kai, kin ji? Uncle, har yanzu na kasa yarda da Ashfa ya rasu. Kullum ina jin kamar yana raye zai dawo gare ni. Ki cire wannan tunanin a ranki, domin kuwa Ashfa ba zai sake dawowa gare ki ba. Ya riga da ya yi miki nisa, sai dai fatan alkhairi a gare shi." Haka dai ya samu ya ta lallaɓa ta da nasiha da komi, ya samu ta tashi ta nufi ɗakin ta. Shi kuma ya riƙe wasiƙar yana ta al'ajabin wannan soyayya ta Ashfa da Asra. Firgit ya farka daga baccin da yake, sai zufa yake, ya kunna hasken ɗakin nashi tare da tashi ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya sha, ya dawo bakin gado ya zauna yana dafe da kanshi da ke sara mishi saboda mafarkin da yayi. Ya jawo wayarsa ya kunna ƙarfe 2:30 na dare, don haka zuciyarsa ta kasa haƙura, dole sai ya kira ta ya ji lafiyarta. Amma haka wayar tata ta yi ta ringin bata ɗaga ba. Duk hankalin shi a tashe yake, tabbas Asra ba lafiya ba, tana a cikin wani hali. To me ke faruwa ne da ita? Ya furta a fili, amma babu mai bashi wannan ansar. Don haka ya tashi ya nufi toilet ya yi alwala, ya zo ya shirya ya tada sallar nafila. Bayan ya kammala nafilolin shi, ya jima yana addu'a da neman zaɓi a wajen Ubangiji. Lokacin da ya duba agogon bangon da ke manne a ɗakin shi, ƙarfe 3:30 na dare. Don haka ya tashi ya sake shirin kwanciya don komawa bacci, ya yi addu'a ya kwanta. Sai ya ji ransa fes, babu wata damuwa ko wani tunani mara kyau a ran shi. Da safe ƙarfe 10 na safiya sai sannan Asra.
Ta tashi ta je ta wanka, ta fito ta gyara jikinta, doguwar riga kofir marar nauyi ta saka, ta fito jikinta duk a sanye zuwa falo. Nan ta tarar da uncle ɗinta a kicin yana haɗa musu kayan breakfast. Cikin kicin ɗin ta nufa, ta ɗan saki fuskar ta tare da ɗan guntun murmushi ta nufe shi tana faɗin, "Uncle, yau da kanka kake shiga kicin? Good morning." Ya juyo hannun shi riƙe da wuƙa ya ce, "I, yau breakfast nake na musamman zan shirya miki wanda zaki ji daɗin sa. Ki dai yanzu wuce falo ki jira ni, ba ni 'yan mintuna kaɗan shalele na." Ya faɗi hakan yana mai ɗaga mata gira guda. Ita ku ta rungume shi tana faɗin, "Thank you my uncle, I proud of you." Na gode shalele na. Ta fito zuwa falo kamar yadda ya bata umarni, ta yi zaune haɗi da rafka uban tagumi da duka hannayen nata biyu, ta wulla duniyar tunani har uncle ya shigo falon ya jera kayan breakfast ɗin ba tare da ta sani ba. Sai a lokacin da ta ji hannayensa saman nata ya janye mata tagumin da ta yi tare da faɗin, "A'a, bana son irin haka, taso mu je ki yi breakfast." Sai ya kama hannunta zuwa kan dining ya zuba musu abin da ya sarrafa musu, da kanshi ya soma ciyar da ita a baki sai da ya tabbatar da ta ƙoshi, sannan shi ma ya soma shan nashi breakfast ɗin. Bayan ya ida, ita ta kwashe kayan ta kai su cikin kicin ta wanke su sannan ta fito. "Zo nan mu yi magana Asra," ya faɗa yana mai mata nuni da inda za ta zauna da hannun shi. Ta zo ta zauna ta tattara dukkan hankalinta gare shi, daman a ƙagari take da son ji daga gare shi. Uncle ya muskuta ya gyara zaman shi ya fuskance ta ya ce, "Asra, a daren jiya kamar yadda na ce miki zan yi tunani akan wannan saƙon na Ashfa. To na yi nazari a kai. Abin da nake so da ke shine da farko dai ki cire tunanin Ashfa a ranki don ki samu nutsuwa a ranki, ki fuskanci yau ɗinki da kuma gobenki don ki saita rayuwarki. Ki sani Ashfa ya riga da ya mutu, kuma duk wanda ya mutu kin san ba zai sake dawowa a cikin wannan duniyar ba. Balle ki ce shi kike jira. Abu na gaba kuma maganar wasiyar da ya bari ta dukiyarsa da ya baki. Ni a gani na shine da ki anshi abin da ya baki tunda ba roƙon shi kika yi ba. Mai da hannun kyauta sai sheɗan. Ita kanta wadda ya wakilta idan kika ansa hankalinta zai kwanta ta samu nutsuwa sauke nauyi. A matsayina na ƙanin mahaifiyarki, ni dai shawarar da na yanke kenan. Sannan kamar yanzu Kashifa ta ce da ki shirya ki je Canada, ni ma ina goyon bayan hakan. Idan kin samu lokaci ki je wajen nata kamar yadda ta buƙata. A yanzu tsakaninki da Ashfa sai addu'a da fatan alkhairi. Wannan shine abin da na yanke kuma na ga yafi, amma ke me kike gani? Me kika tsara a ranki?" "Ni ban tsara komai ba uncle, babu wani abu a raina. Abin da ka yanke shine daidai. Na gode sosai. Ina matuƙar alfahari da samun ka a rayuwata." Ko ka yi ƙarfinta ta ce, "Uncle, ka ci gaba da taya ni da addu'a. Abu ne mai matuƙar wuya a ce na cire Ashfa cikin rayuwata. Hakan yana da wahalar gaske don kuwa Ashfa sai da shi a cikin lissafin rayuwata. Bani tunanin da akwai wani wanda zai iya maye gurbinsa a zuciyata. Babu shi, a kan shi na fara so, a kan shi na san so. Na san menene so da kuma ƙauna, don haka daga gare shi na rufe babun wata soyayya. Tuni zuciyata ta daɗe da rufe ƙofa akan soyayya. Haka zan ƙarasa rayuwata har ta Allah ne ma ta zo ta ɗauke ni. Na so a ce lokacin da Ashfa ya mutu, a ce a tare muka tafi da nufin jin daɗin rayuwata fiye da yanzu." Ta yi shiru tana ci gaba da kuka mai sosa zuciyar mai saurare. Uncle ya jawo ta jikin shi yana rarrashin ta yana faɗin, "Please, ya isa hakan, ki yi shiru ki daina kuka, lallai kin yi rashin masoyi. Ki ci gaba da yi mishi addu'a kin ji?" Haka yi ta lallashinta da kalamai masu daɗi da nasiha har ya shawo kanta. Aslam tun da safe yake kiran lambar Asra amma wayar ta a kashe. Ita kanta Ammi ta lura da ba shi da nutsuwa saboda time to time za ta ga yana kiran waya amma ana ce da shi switch off. A matsayinta na mahaifiya kuma wanda ta san ciki da bai na ɗanta, tunanin ta gano matsalar shi. Ta ce da shi, "Yaro na, yaron kirki, maza ka tashi ka je ka ji lafiya ta tashi, maza ka je gare ta, ka tafi da ƙwarin gwiwa, ka ji ko? Amma je ka sake shirin, wannan shigar ba ta yi ba." Wani sanyi da farin ciki ya ji sun ziyarci zuciyarsa, yana son Ammi da ƙaunarta saboda ita ɗan uwa ta gari ce wadda ta zama sanyin idaniya gare ni kuma mai share min hawaye na sanda damuwa da dukkan wata matsala da kuma dukkan abin da nake so, wanda ko kafin na furta mata take fahimta daga gare ni. Ya rungume ta yana faɗin, "A bar ƙaunata, kin san wani abu?" Ta ce, "A'a yaro na." Ya ce, "Ina masifar son ki wallahi a raina. Mu love, mu ƙauna, kyakkyawar Amina, kullum ƙara kyau kike, ba kya tsufa," ya faɗa lokacin da yake mata kiss a hannu. Ta ce, "Yaro na, yau kuma da barkwanci ka tashi, wallahi kalaman har sun tuna min da honi." Ta faɗi hakan a cikin shauƙi da soyayya. "A bar ƙauna, ki ce na tuna miki da tsohuwar soyayya kenan." Ta dafe saitin zuciya tana faɗin, "Abin ya taɓa ni sosai, kar ka fama min tsohon raunin da nake ɗauke da shi na tsawon shekaru." Tana mai goge hawayen da suka zubo mata. Tana mai gyara zaman farin glass ɗinta.
Ayya abar ƙauna, sauri ki daina kuka, rashin masoyi babu daɗi. Amma kar ki damu, ai kina da ni, ba gani ba, ni ma ai ina son ki ko? Ta shafa kumatunsa ta yi murmushi ta ce, ni ma ina son ka yaro, ina alfahari da kai, yanzu je ka shirya ka je. Okay abar ƙauna. Ya tashi da gudu kamar wani yaro ya haye saman bene. Zuwa ɗakin shi. Yaron kirki, ka bi a sannu, wai har yanzu baka san ka girma ba? Ta bi shi da kallo tana jin farin ciki mai tarin yawa a ranta. Shi kaɗai ne ɗanta, amma ya zame mata ɗaya tamkar da dubu. Yana saka ta a cikin farin ciki da ɗebe mata kewa, shine komai nata. Tana nan zaune sai gashi ya fito cikin shiga ta musamman wadda ta ƙara fito da zahirin kyan shi, sai ƙanshin turare ke tashi a jikin shi. Yana kawowa kusa da ita ya ja ya tsaya cikin wani irin salo ya ce, abar ƙauna, ya kika gani? Ta yi alama da ‘yan yatsunta biyu ta ce, ka haɗu, ka ganka kuwa yaro, yadda ka yi kyau sai ka ce Amitabh Bachchan na ƙasar Indiya, amma zo nan na yi maka wani ɗan gyara kaɗan. Ya matsa inda ta ya duka ƙasa ta gyara mishi sumar kanshi ta ƙara kwantar mishi da ita. Ta ce, to yanzu ka faɗewa, maza ka je gare ta ka ji lafiyarta kuma ka ce mata ina gaishe ta. Okay abar ƙauna. Ya yi mata kiss a goshi ya tafi yana faɗin, sai na dawo abar ƙauna. A dawo lafiya yaron kirki. Bayan ya fita ta kwanta kan kujera, a take bacci ya yi gaba da ita. Da fitar Aslam bai zame ko ina ba sai ƙofar gidan uncle. Yana zuwa ya kashe mashin ɗin shi, ya jawo wayar sai ya sake trying kiran number ta, amma still switch off. A take ran shi ya ƙara ɓaci da tunanin ko lafiya, wai za ta kashe wayarta tun daren jiya. Sai go and come yake a ƙofar gida yana tunanin ta inda zai bi ya samu ganin ta. Yana ta buga wayarsa a tafin hannun shi. Ƙarshe yanke shawarar tunkarar shiga gidan kai tsaye ba tare da wani tunani ba. Ya nufi gate ɗin ya soma knocking, sannan ya ɗan saurara kafin ya sake yin wani. Sai ya ji an zo an buɗe masa, wadda ya tsammanin gani ita ya gani ta buɗe mishi. Ya saki sansayyar ajiyar zuciya a fili ya furta alhamdulillah tare da jawo ta ya rungume ta. Baki sake take kallon shi da kuma ya rungume ta, mamakin ta ya ƙara bayyana. Anya lafiyar shi kuwa? Sai ka ce wanda ya shekara bai ganta ba. Sai da ya samu nutsuwa sannan ya sake ta yana faɗin, sorry for the hug please, na shiga damuwa da rashin samun number ki tun jiya. Lafiya kuwa? Amma ko baki faɗan ba fuskar ki ta bayyana komai. A ranta ta ce, au kenan sarkin surutu ya fara kenan, ko shiɗawa bai yi ba. Sai ta ce da shi, lafiya, bani da nutsuwa ne tun jiyar. Sai ya crossing hannayen shi biyu a ƙirjin shi ya ce, faɗa min menene matsalar? No, ka tanka mani da kanka ka gano matsalar tawa. Eh haka ne, amma yau ina so na ji daga bakin ki. Ta ce, okay to mu je daga ciki. Ka san wani abu? Ya ce a'a. Ta sake kallon shi ta ce, yau ka yi min kyau fiye da koyaushe. Wani daɗi ya ji a ran shi ya ce, thank you. Ta nufi cikin gidan har cikin falo ta yi mishi masauki tana nuna mishi wajen zama. Ya zauna yana faɗin, nagode, nice home. Dariya ta yi mishi dan sai da ta ji abin kamar zolaya, gida mai kyau da tsari ai sai nasu, tunda take bata taɓa ganin gida irin nasu sai dai ko fim ko labarin littafi. Katon plate ta jero mishi da kayan drink haɗi da glass cup, da kanta ta zuba mishi Hollandia mai sanyi a glass cup ta miƙa masa, ya ansa ya sha yana faɗin nagode. Uncle ya fito a cikin shirinsa da alama fita zai yi. Ganin Aslam ya ji daɗi a ran shi, bai san me yasa yake son Aslam tun ranar da ya fara ganin shi, shi dai ya kwanta masa a rai. Cikin girmamawa Aslam ya gaishe da uncle, shi ma uncle ya ansa masa cike da girmamawa har yana tambayar ya mutanen gidansu. Aslam ya ce lafiya lau. Bayan sun gama gaisawa uncle ya dubi Asra ya ce mata zai fita wajen wani taro sai zuwa yamma zai dawo. Asra ta ce mishi, to Allah ya kiyaye, ni ma za mu fita ni da Aslam. Uncle ya ce to sai kun dawo. Aslam shi ma ya ce to uncle, safe journey, thank you Aslam. Uncle yana da kirki, na lura ba shi da matsala, in ji Aslam. Asra ta ce yana da kirki sosai, musamman idan jinin ku ya haɗu da shi. Ai na gani, yanzu dai faɗa min abin da yake damun ki. Nin ta bashi labarin saƙon da marigayi Ashfa ya bayar ya ce a bata. Shi kanshi Aslam ya jinjina lamarin sannan ƙara saka maran shi dagiya akan samun Asra, don ya san sai yayi da ƙyar wajen samu, amma zai ƙoƙarta duk da abu ne da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa ya iya goge Ashfa a ƙarƙashin zuciyarta, amma zan yi iyayi na domin kuwa Ashfa ya riga da ya mamaye dukkanin zuciyar Asra, bai bar koda masakar tsinke ba a cikin zuciyarta. Amma a zahiri ya ce in dan wannan ne babu matsala, ki ansa abin da ya baki kamar yadda uncle ya baki shawara. Ni ban ga abin damuwa a nan ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai haske a makwancinsa. Ta ce amin, nagode. Sun jima suna hira wadda duk rabin hirar tata duk akan Ashfa ne. Shi ko ya biye mata duk da yana jin ciwo a ran shi gami da kishi, amma tunda hakan na sa ta farin ciki sai ya biye mata. Bayan sallar la'asar ta shirya tsaf cikin riga da Wando jeans dark green da white ɗin farar riga, sai ɗan ƙaramin green ɗin mayafi ta yane kanta da shi. Haka jakarta da takalminta suka kasance green. Ta yi kyau sosai abinta. Bayan sun fito sun hau mashin, ya saka hular mashin suka nufi wani ƙaton shopping mall. A nan suka shiga, waje ne mai kyau da tsari. Ya ce ta kwashi duk abin da take so. Haka ya makalo hannunta cikin nasa suna zagaye wajen, tana duba abin da ya yi mata. Tana ɗauka, ɗaya daga cikin ma'aikaciyar wajen tana biye da su da basket ana sakawa a ciki. Suka zo fannin glass, ta ɗauki wani mai kyau ta saka wa Aslam a fuskar glass. Ya yi bala'in yi mishi kyau har sai da ta ce wow. Ta cire shi daga nashi ta sa a idonta, ta ɗauko wani irin shi ta sake saka mishi, ta ɗaga wayarta suka kafta hoto. Ganin haka yasa yarinyar ta ce a cikin harshen Spanish da su kawo ta ɗauke su hoton, don kuwa sun mata kyau ba kaɗan ba. Asra ta bata wayar, ita kau ta ci gaba da kafta musu hoton. Rabin da ya siyayyar ta su akan hoto ta shiririti. Bayan sun gama ya biya ya ɗauko ta zuwa gida. A lokacin magariba ta gabato. Bayan ya yi sallah ankul ya dawo suka ci abinci, sannan suka yi sallama ya taho gida. Yana shiga gida ya ci karo da Ammi a harabar gate ɗin tana jiran shi. Ya ruga da gudu wajen ta ya ɗaga ta sama yana faɗin, "Abar ƙaunata, double sorry, kin ji yaro ni dai sauke ni kar ka yada ni." Bai sauke ta ba sai tsakiyar falon su. Dare bayan na gama abin da nake na kwanta tare da jawo wayata ina kallon hotunan da muka yi ni da Aslam. Ba ƙaramin kyau muka yi ba. Na tsara ma wani hoto ido. Mun yi bala'in kyau ba kaɗan ba, sai ka ce 'ya'yan Larabawa mu, especially Aslam. Na shiga a cikin WhatsApp ɗina na tura masa hotunan duka. Na ci sa'a datarsa a kunne take dan na ga alamar hakan. Kusan mintuna 5 shiru ban ga alamar ya duba ba. Don haka na yi addu'a na yi kwanciya ta. Amma ni ma ban yi disconnect ɗin data ta ba don ina son na ji ta bakin shi game da hotunan. Na yi kwance na faɗa duniyar tunani tare da tunanin fafana da kuma kewarsa. Ina son ganin shi sosai a idanuna duk da na san yana fushi da ni kuma ba kasafai nake samun shi a waya ba. Ka yi haƙuri da ni ka ji fafa, na furta a fili kamar yana a gabana. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Soyayya.
Ya